Gidan Uncle, littafi na 28. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 28. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 27, muka dakata daidai inda ba shi da burin idan sun yi aure su zauna a nan California, zai tafi da ita ta yi master ɗinta da PhD ɗinta a can. Idan ya so, idan wani abu ya tashi sun zo sake sun zo sai su sauka a nan gidan. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. To yanzu masu saurare, ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye. Ya je ya yi cur a gurin aikin ginin, ƙarshe 3:30 ya koma makarantarsu. Yana zuwa ya kira ta, tana ganin kiran ta kiragawa. Saudar Alfa ta kalla ta ce, "Ba wayar ki ake kira ba?" Ta bai baki dai ta ce, "Ita ce mana." Niyyar daga banda niyyar ɗagawa ne. Ɗaukar wayar Saudat ta yi, har yanzu sunansa haka yake, Buludi. Ta murmushi ta ce, "Allah sarki masoyan asali, wai majinki kawai nake, wallahi ba za ki taɓa iya rabuwa da Hamid ba. Kada ki wahalar da shari'a, ki ba da kai kawai bori ya hau. Dama rabon twins ne ya raba ku, kuma rabon wasu da ba mu san da adadin su ba ya kashe DS. Saboda haka ki haƙuri kawai ki rungume kaddara, wallahi a duk duniya ba kya da masoyi saman Hamid." Daga mata hannu ta ta miƙe ta ce, "In ma kwangila ya baki to ki ce masa na fi ƙarfinsa yanzu. Ido na ya yi buɗewar da ba zan iya haƙuri da mulkin kama karyarsa ba da son kansa ba. Na riga da na shaƙi iskar ‘yanci. DS ya nuna min ‘yanci na, ya bayyana min cewa zaman aure ba zaman bauta ba ne, zama ne na ‘yanci, kuma rayuwa ce mai daɗi a cikinsa. Ina son Hamid, na sani shi ɗin wani ɓangare ne na rayuwata, amma ba zan iya sake rayuwar aure da shi ba. Ke ni auren ma gaba ɗaya ma ya fice min a kaina, ba na sha'awar sake aure a rayuwata wallahi." Miƙewa Sauda ta yi suka jero suka tafo. Tana tafe tana rangaji kamar wata bishiyar gamji, har ta ƙaraso inda ta hangi motarsa. Suka yi sallama da Sauda, ya buɗe mata ta shiga, ya ja suka tafi, yana jin kishinta a ransa, bai san sanda ya ce, "Waye wanda kuka jera da shi ɗazun kuka shiga da shi?" Ba tare da damuwar komai ba ta ce, "Abokin mijina ne." Ya kalle ta da sauri ya ce, "Abokin miji? In ce dai ba mijin naki ba ne?" Ta bai baki ta ce, "Ba abin mamaki ba ne idan ka ji cewa ya zama mijin nawa ma." Wani uban birki da ya taka shi ne ya sa ta saurin ɗagowa ta yi baya, ta yi gaba, kawai sai ta faɗa jikinsa. Ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya sa hannunsa ya maƙale ta. Daga ita har shi suna jin wani irin yanayi jikinsu. Janyewa ta yi da sauri ta koma ta zauna. Ya sauke numfashi ya buɗe idanuwansa akan da ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri da wannan da kike so mu yi wahala. Wahala zan sha, ki bani dama ta ƙarshe Buludi, idan har na yi wasa, idan na yi wasa da ita, ke min da hukuncin da kika ga ya dace. Kada ki tausaya min, amma yanzu ni abun tausayi ne a gurin ki, saboda zuciyata ta kasa haƙuri da ke. Na yi iyakar ƙoƙarina na ga na cire ki a raina, amma na kasa. Na yi wa daɗi maganar aurena da ke tun jiya, ya ce min ba zai miki dole ba, sai abun da kike so zai miki, har yana gargaɗi na kada na takura miki." Kallonsa ta yi da wani irin salo na baka da wayo ta ce, "Aure kuma?" Ɗagowa ya ce, "Eh, haka na ce." Dariya ta yi sosai ta ce, "Tab, kana ruwa iya wuya kuwa." Daga haka bata kuma cewa komai ba, shi ma bai ce bai ja mota suka tafi gida. Gonarsa ya kai ta, ya hon mai gadin ya buɗe ya shiga garin. Gurin ya girma sosai, ya ƙawatu, ɓangaren kaji daban, na kifaye daban, na cakes daban, na shanun madara daban, da ɓangaren tsuntsaye irin su tolo-tolo, ɗawisu da jamina. Abun da ya ba a cewa komai don komai da komai akwai a wurin. Wata ƙofa ya buɗe ya shiga ya tsaya yana jiranta, amma sai ya ga ta cake a waje, ta tsuke fuska sosai ta yanda sai da ya ji gabansa ya faɗi. Ta motsa da ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ban ce da Hajiya zan biyo ka mu zo nan ba, saboda haka ka zo ka mai da ni gida ko na fita na nemi abin hawa." Murmushi ya fito ya janyo ƙofar ya rufe, ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Kina tsoron kada na yi miki fyaɗe ko?" Ita dai ba ta yi komai ba, suka koma suka shiga motar suka fita ta gida. Suna zuwa ta buɗe za ta fita, ya riko hannunta, ta juyo, idanuwansu ya haɗu, ta yi saurin janyewa nata. Ya ce, "Ki daina jamin aji Maima, ni ba wanda zaki jawa aji ba ne. Ko yau Ka amince min, gobe za a ɗaura auren mu. So nake ma na je na yi miki biza saboda na gaji da zaman ki kaɗai. Na gaji da zaman kaɗaici wallahi, kuma duk saboda ke ne Buludi. Ba zan iya zama da wata mace ba bayan ke. Idan har na rasa ki, to na haƙura da aure har abada, balle ma ba zan rasa ki ba wannan karon. Wancan ma kaddara ce ta raba mu. Kalaman nasa sun ƙona mata zuciya, saboda haka da ta fisgi hijabin da ta shiga gida a fusace. Yadda Hajiya ta ga ya shigo gidan ne yasa ta zuba masa ido. Sannu kawai ta ce mata ta buɗe ƙofar ta shiga. Daidai lokacin da shi kuma ya shigo gidan, shi ma bai yi wa Hajiya magana ba. Ya shike ɗakin sai kwanta. Ya lura wahala zai sha sosai da Umaima, tunda ya fahimci babu ɗigon tausayinsa a ƙwayar idonta. Amma duk da haka zai jure, zai gwada tashi baiwar a kanta har ya cimma burinsa. Wayan sai ɗauka ya shiga ya rubuta short ya tura mata. Tana zaune a bakin gado tana filin ɗin yayan nata, tana kallon saƙon nasa. Ya shigo, ta ɗauka ta buɗe. Tunda na rasa ki Umaima, mace ta fita a raina. Ki daina jin tsoro na, wallahi ba Hamid ɗin da bane. Na samu lafiya, ki bani dama Bludi. Bana son koma California ba tare da ke ba. Bana jin daɗin rayuwa ta ni kaɗai. Bludi, ina son mu rayu tare, yaran mu su rayu a cikin kulawar mu. Ina son twins ɗina, amana ta ce, babansu ya bani su tun kafin ya ɗora masa, Allah ya ɗora masa ajalinsa. Ya yi min kyautar su tun kafin su zo duniya, ki amince su rayu ƙarƙashin kulawata. Jikinta ba ƙaramin sanyi yayi da kalamansa ba. Wata kalma ɗaya da DS ya yi mata ranar da ta haifi twins ta faɗo mata. Na yi farin ciki da haihuwar nan, sweet. Duk da ina ji a jikina ba zan rayu da su ba, amma ba na jin komai saboda Hamid yana raye. To dama kalamansa abin da suke nufi kenan. Ajiyar numfashi ta yi cikin sanyin jiki da sallamawa rayuwa farin ciki. Wata kalma da yake yau maimaita mata ta dawo mata. Umaimatu, ina kishinki, ba na fatan ko da Nazir ƙanina ya riƙe hannunki. Mutum ɗaya tak nake burin bayan bana numfashi ya zama replacement ɗina, sweet. Hamid nake nufi. Da a ce zan iya, da na halatta masa ke ina raye, amma ba zan iya ba, cause ina son ki, sanda idan na rayu babu ke zan galabaita. Sweet, zan sha wahala fiye da wadda Hamid yake yi saboda ke ɗin dalili na ke dalili. Ni ƙaramar zuciya ce da ni, ban taɓa shiga tashin hankali makamancin wannan ba. Ki haƙuri, kada ki kullace ni, wallahi ba laifina ba ne, sharin ƙaddara ce. Yanzu wacce ta zama sanadiyar raba mu tun ina tana asibitin mahau, wacce ta zamto sanadiyar raba mu tana asibitin mahaukata. Idan ba sa'a ba, ita da hankali har abada. Ita ma ki yafe mata, duk da na sani Hamid ba zai yafe mata ba saboda ta cutar da shi. Ita duniya ƙaramin guri ne da zaka zo ka taka rawarka ka kauce, wani ya taka. Umaima, ki yadda da hakan. Wata rana mu ma za mu kauce mu rabu, rabuwa ta har abada, rabuwar da ba za ki sake gani na ba har abada. Wannan kalaman suna dukan zuciyarta cike, dole ta yi biyayya ga kalamansa. Wannan kamar wasiya ce adali aƙili managarcin mijinta ya bata. Miƙewa ta yi a sanye, ta zaunar da yaranta, ta nufi bathroom ta ci kukanta mai zuciya. Ta jima kafin ta daure ta miƙe ta fito. Zaune ta tarar da shi yana yi wa twins ɗin wasa, ya ɗauki madara yana ba su, yana mitar an bar masa yara da yunwa. Bata kula shi ba, ta fice daga ɗakin, ta shiga kicin ta zuba abinci, ta zauna a dining tana juya cokali. Hajiya tana ankare da su amma bata ce musu ƙala ba. Tana jin lokacin da Hamid ɗin ya shiga ɗakin su. Ya so ya ta so ya yi masa magana, amma ta lura duk a zauce yake, wani abun ma bai san yana yi ba. Ta rasa ma wani irin so yake wa Umaima, kamar wanda ta ba ruwan nono ya sha. In dai yana ganin ta baya iya control din mind ɗinsa. Har tausayinsa take ji, musamman ma wannan karon da ta lura kwata-kwata ma baya gidan, baya ma gaban Umaima. Hajiya ba kama ba ce, ina zaune nan ni da kike kallo, ina zaune ta sha ya sha ruwan nononta, ina zaune. A rubutu ba na gani, ba a gaske ba. Zama Hajiya ta yi a gaban falo tana zaune, ya zo ya wuce ta, hankalinsa na kan Umaima. Ya je ya zauna a kujera Na kusa da ita. Ya ajiye twins suka tafi harkar su. Ya sa hannunsa ya ɗago fuskar ta, ya ga yadda hawaye yake bin kuncinta, gabansa ya faɗi sosai. Ya sanya hannunsa ya fara share mata hawaye yana girgiza mata kai. Idanuwansa na kanta, ya ce, "Dan Allah ki haƙuri, wallahi ban turo miki text da nufin ɓata ranki ba Buludi. Ba ni na ɗora wa kaina san ki ba, Allah ne ya jarabce ni da ƙaunar ki tun baki san kanki ba. Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace ba bayan ke. Ke ma shaida ce a yadda nake da tuni, a yadda nake da zan iya rayuwa da wata mace da tuni na aure, amma na haƙura, na zaɓi na rinka azumi akan na haɗa ki da wata. Umaima ke ɗaya ce matata, ba zan ƙara haɗa ki da wata mace ba." Daga masa hannu ta ce, "Ya ishe ni haka Hamid, kan matsa min, wallahi ba na son ganin ka, ba na son tana ba na son tana ba, shi yasa ma ba na fatan sake rayuwa da kai. Hamid, me ya zaka faɗa min na ƙara yadda da kai? Wace kalma ta rage maka wanda zaka faɗa min ta yi tasiri a zuciyata? Ina cikin halin mutuwa ko rayuwa, ina tsananin buƙatar ka da buƙatar taimakonka. Lokacin da kowace mace take samun soyayyar mijinta da tausayinsa, lokacin da ya kamata ka ji kaina ka tausaya min, lokacin ne fa ka yanke shawarar rabuwa da ni, rabuwa ta kaskanci da wulakanci. Hamid, saki biyu a lokacin da nake naƙuda ba lalle ne na tashi na ci gaba da rayuwa ba. Na Hamid, me kake tunanin za ka yi min na manta da wannan abun a rayuwata? Hamid, wannan abun ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata. Hamid, ban yi rayuwar farin ciki ta shekara guda da kai ba. Tunda na fara rayuwa da kai cikin damuwa nake, daga wannan matsalar sai wannan, amma ƙoƙarin dannewa nake saboda so da tausayinka da ka cusa wa zuciyata. Hamid, ban san daɗin aure a gidanka ba sai a gidan DS. Wallahi Hamid, abubuwa da yawa idan na tuna, ba dan arzikin zumunci ba da ku gaisa ma ba za mu yi da kai ba. Ba na fatan saka ka idona. Hamid, na tsani zaman aure da kai, bana fatan sake yin shi. Idan ma kuma kaddara ta sa na amince da sake rayuwa da kai, to ka sa a ranka Umaimatun da ka sani da mai sadaukar da farin cikinta akan na wani, mai ƙoƙarin tusasa zuciyarta ta yi biyayya ko ba ta so. Umaima sha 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 da bata san ciwon kanta ba, ba ta da choice a rayuwarta sai naka. Hamid, wallahi babu kafara a kaina yanzu, ba da ita kake zaune ba. Na shaƙi iskar yanci, wata ƙaddarar gata ce rabuwa ta da ƙaddararren aurenka ta sanya idona buɗewar da ba zan taɓa zubar farin cikin wani fiye, ba zan taɓa zaɓar farin cikin wani fiye da nawa ba. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta kwasa da gudu ta faɗa ɗakinta a guje. Ya bi ta yana ƙwala mata kira, amma ina, ta datse ƙofar, ya durƙushe a gaban ƙofar cikin rawar murya, idansa na zubar da hawaye, ya ce, "Wallahi wallahi duk wanda kike tunani na, da kike tunani na ba haka nake ba Buludi. Ki buɗe ki ji abin da zan faɗa miki. Ni kaina shaida ne kin canza daga yadda na san ki, ba kya tausayi na, amma koma ya kike kika zama, ina son ki, son ki ya rufe min ido na, bana ji bana gani kowa sai ke, sai da ke zan rayu da ke haka. Umaima, so dangin mutuwa ne, baya duba da rashi, so guba ne kamar su ɗaya da madara. Wallahi ko za ki dinka tsintar gashin jikina, ina mutuwa dawowa, ina mutuwa ina dawowa, ke ce zaɓi na. Son ki ya riga da ya illata ni, bana iya yin komai sai ina tare da tunanin ki. Umaima, baki taɓa so ba, shi yasa baki gane so ya yake ba. Wallahi Hamid naki ne, ki yadda da ni Buludi." Shekar kukan Hajiya ne ya sa shi waiwayawa, ya miƙe da sauri yana dafe da ƙirjinsa yana faɗin gabanta, ya ce, "Hajiya, me kike taya ni? Hajiya, ki taya ni ba ta haƙuri. Kin sani ba cikin hankali na na saki Umaima ba, wallahi duk duniya ba ta da masoyin da ya fi ni. Hajiya, ku aura min Umaima, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da ni. Wallahi duk ma abin da take tunani na yi mata a baya, to zalunci don zalunci na sani ban yi don in cutar da ita ba. Hajiya, ba yin kaina bane, ciwo ne da Ubangiji ya jarabce ni da shi, kuma na samu lafiya. Wallahi duk yadda take so haka za mu rayu. Idan mata ce ba ta son na rinka koda riƙe yatsanta ne, na amince. Ni dai na ji a raina ita ɗin tawa ce, matata ce, ya fi min komai daɗi. Hajiya, ki ce wani abu mana don Allah Hajiya." Babbar magana. Kawai da kai Hajiya ta ce, "To ni me nawa al'amarin nan Hamid? Tsakaninku ne, babu wanda zai yi ma Umaima dole. Ka je ka ci gaba da jarraba sa'arka. Idan rabonka ce za ta sauko ku daidaita, amma abin da ciwo kuma Umaima ba za ta fahimce ka ba sai ka yi da gaske. Saboda haka Allah ya bada sa'a." Tana faɗa masa haka ta shige ɗakin ta, yi buga kansa da kujera kusa da shi.
Yana jin ciwo, wani ciwo zuciyarsa, bai san ma me yasa son Umaima yake ƙyale rayuwarsa ba ta huta. Tabbas so masifa ne. Yanzu ba don ta fahimci yana son ta ba, da ba za ta faɗa masa maganar nan ba, amma babu komai, a juri zuwa rafi. Miƙewa ya da ƙyar shige ɗakin sa, ya faɗa gado, ya ci gaba da rera kukansa. Ya ma kasa control ɗin tear ɗinsa akan lamarin da ya shafi Umaima. Kuka ya fi masa komai sauƙi akan lamarinta. Bai taba zubar da wa da mace hawaye ba sai akan Umaima. Miƙewa ya yi sujjada ya ce, "Allah, ka mallaka min Umaimatu a karo na biyu. Allah, ban yi zato ba ka bani ita a karon farko. Allah, kada ka bata ikon wahalar da ni." Yana addu'ar yana kuka mai shiga jiki. Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa, duk ta inda Hamid ya biyo Umaima gocewa take. Duk wani wanda ya san zai haɗa ta da shi ta saurare shi ya haɗa ta da shi, amma ta ki saurara. Kowa ma kalmar ɗaya ce, ta gama zaman aure da Hamid. Wannan kalma tana caccakar zuciyarsa. Da haka har lokacin da aka bashi a gurin aiki ya ƙare, ya juya California, zuciyarsa tab da damuwa. Umaima tana neman fin ƙarfinsa ƙarfi da yaji. Ana gobe zai taho ne ya yi mugun ganin da ya daki zuciyarsa. Rabonsa da sanya ta idonsa ya kai akalla ba ƙasar ba kwanaki 3 kenan. Da ya bi ta makaranta ta zage, ta cire girmansa da nasabarsu, ta ɗebe masa albarka tsaf, a tana faɗa masa ta tsane shi, ya fita daga rayuwarta. Ranar ya yi nadamar zuwan shi duniya da kasancewarsa namiji. Haka ya koma gida jiki babu ƙwari. Sai yau a karan banza ya ganta tsaye da wai wani ƙato Alhaji Jabir a shopping suka haɗu. Ya gigice ya rinka binta tana yagan shi har sai da ya samu ta saurare shi. Tana gudun sha sai da ya samu ta saurare shi. Ya biya mata kuɗin siyar da ta yi ₦80,000, sannan ya karɓi compliment card ɗinta. Suka yi sallama, ta shiga motar ta, shi ma ya shiga tasa, suka tafi. Ranar sai gashi ya zo gidan, suna tsaye suna hira. Yadda take ba wa Alhaji Jabir amsa kawai ya isar masa ya gane ba shine gabanta ba, amma ya kasa ganewa. Daidai lokacin Hamid din ya fito, tsayawa ya yi turus, gabansa na tsananta faɗuwa. Mutum na uku kenan da ya zo ya tarar da ita da maza mabambanta suna hira suna dariya, amma shi da ya yi mata magana sai da ya yi mata magana sai ta ɗaure fuska. Wannan abu na ci masa tuwa ƙwarya ba kaɗan ba. To ranar ma daurewa ya ja kafarsa ya ce gurin ya yi ma ya ja kafansa a gurin ya yi ma Alhaji Jabir ɗin sallama, ya amsa tare da mika masa hannu suka gaisa. Ya kwantar da murya kamar mutumin kirki ya ce, "Am duk da na sani yadda da amincewa ka samu daga gurinta, amma ba zan fasa faɗa maka ba, Umaima ni ne zan aure ta. Ka yi haƙuri ka rabu da ita, Allah zai mayar maka da wadda ta fita." Kallonsa suka yi dukansu da mamaki, musamman ma Umaima da ta fara gajiya da wulaƙancinsa. Ta yi saurin kawar da kanta ta ce, "Am manta da shi Alhaji, am manta da shi Alhaji na, yana da ‘yar matsala ne kawai. Yanzu zan sanar da Daddy yadda muka yi da kai, sai ka turo a yi magana. Amma wallahi da bana da niyyar aure, kawai dai takura ta sa da sa ido ne kawai bana so." Tana magana ne tana sanya hannunta ta cire hannunsa daga na Alhaji Jabir. Sosai wannan wulakancin da ta yi masa ya girgiza nutsuwarsa da kwanciyar hankalinsa har ma da lafiyarsa. Wato ƙiyayyar Umaima gare shi har ta kai wadda za ta ke danganta shi da hauka. Tambayar da ya rinka yi wa kansa kenan yana kuka, jikinsa yana rawa, duk da yara mai yayi duhu saboda damuwa da azabar kishin da ya sa ransa. Ko da yake ba laifinsa ba ne, kishi halitta ne, ba bare ma shuwa Arab, ba mazansu ba, ba matansu ba. Wannan dalilin ya sa shi dole ya haɗa komatsansa cikin dare ya booking na jirgi da asuba zakara ya bashi sa'a, saboda idan ya zauna a Naija tsaf mai makashe shi za ta yi da bakin cikinta. Watan sa ɗaya a California ya kasa haƙuri ya juyo gida Najeriya saboda kiran duniya idan ya kira wayar Umaima ba ta ɗagawa, ko WhatsApp ma ko SMS idan ya yi mata ba ta ba shi amsa. Abun ya fara bin ƙarfin tunaninsa. Da farin cikinsa ya isa gidan, ko direba bai kira ba saboda zakuwar da ya zo ya ga sanyin ruhinsa. Gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba ganinta da balarabin da ya taɓa ganin su sun jera da ita a makarantarsu. Idonsa har lumshewa yake saboda bala'i. Ya isa gurin kamar zai yi musu magana, sai kuma ya fasa ya shige gida fu. Yana shiga ya yi watsi da system ɗinsa da wayoyinsa, ya zube a gurin yana kiran ya Allahu, ya Hakimu, ya Razzaku, ya Rahamanu, ya Rahim. Ya ma rasa me zai ce. Karar faduwar kayan ne ya sanya Hajiya da Daɗi fitowa da sauri daidai lokacin da Nawas ya fito yana rarrafe ya shige jikinsa. Kankame yaron yayi yana bin iyayen nasa da kallo, zuciyarsa na ciwo, ya ce.
Fi sabilillahi Daddy, adalci kenan ku bar Umaima ta dinga kwashe-kwashe? Kowanne kare doki ya zo, wannan kuma me ya zo gidan nan? Hajiya ce ta dafa hannu ta ce, ta tafa hannu ta ce, "He Allah na dawo," in ji cirani. Yanzu Amir, sanya ta za mu yi a gaba mu kwaɗa ta mu ci, ko kuwa ana ta zaɓe ta za mu yi? Shi ta kawo ta ce tana so, maganar har ta yi nisa ma, aure saura sati ɗaya. Ka yi haƙuri ka rungumi sori, Umaima ta daina yin ka. Daga mata hannu ya a fusace, ya miƙe kamar mahaukaci, ce, "Ya isa Hajiya, ba sai kin kashe ni ba. Naji abin da kika ce kike so ki ce, amma wallahi tallahi bai isa ya auri matata ba. Na gaji da bin ku ɗin da nake, kuna neman tura ni kabari. Ni ne na farko kuma ni ne na ƙarshe. Ko Suleiman dan babu yadda zan yi ne na bar shi ya shuka a gona ta, amma wannan koɗaɗɗen balarabin bai isa ba wallahi. Sai dai mu yi mutuwar kasko. Zan sace ta na bar ƙasar nan da ita, idan ya so kowa ma ya huta. Kuma wallahi idan na ɗauke ta, guba zan ɗura mata, sannan ni ma na sha. Tunda na ga Allah ma ba zai kashe ni na tunda na ga Allah ma ba zai kashe ni ba, gara ma na kashe kaina da kallon wannan ta'addancin da ake min. Ni bana da gata, bana da masu sona, bana da wanda zai tausaya min bayan kun san komai." To, jarumin mu fa ya hauka. Katse maganar ya saboda numfashinsa da yake sama da sauri-sauri, ya dafe ƙirjinsa ya waje a guje. Da sauri Daddy ya bi bayan sa, ya riko hannunsa ya juya da sauri, zuciyarsa na ta farfasa, idanuwansa na fitar da hawaye, ya ce, "Ka ƙyale ni Daddy, wallahi kashe ta zan yi na kashe kaina, kowa ma ya huta. Na gaji Daddy, na gaji. Wannan wani irin rarrashi ne ban yi wa yarinyar nan ba? Wani irin kaskantar da kaina ne ban yi mata ba? Ko da a ce a cikin hayyacina na yi mata laifi, ai da take ikirarin na yi mata, in dai tana da imani ya kamata ta tausaya." Daidai lokacin suka ji sallamar Prof kai ya shiga motarsa ya tafi, ita kuma ta tako cikin takunta na isa, ta raba ta gefen su za ta gifta, ya tako hannunta da ƙarfi ya finciko ta, ta fada jikinsa. Babu kunya ya sa hannu ya matse ta ce, "Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abun da ya isa ya raba ni da ke, dan ke ce rayuwa ta Umaima. Ko za a kashe ni kuma ko zan rasa komai nawa a yau, sai an daura min aure da ke. Idan kuwa aka ki wannan karan, zan sace ki sacewar da babu wanda zai sake ganin ki har abada." Yana faɗin haka ya fisge hannun sa daga na Daddy. Hajiya ta yi sauri riƙe shi ta ce, "Alhaji, kai wani abu, ka ce wani abu, wallahi Amir ya hauka ce, ba cikin hayyacinsa yake ba, zai iya yin komai. Alhaji, yaron nan fa mu kai shi asibitin mahaukata a duba kwakwalwarsa." Da daga mata hannu ya ce, "Babana, shiga gida, za a yi yadda kake so a yau. Ai da wani ɓacin ran gara wani. Umaima, zo, ina son ganin ki." Sakin ta ya zube a gurin yana kuka mai gigi ta tunanin kowa daban tausayi, ya ce, "Babu inda za ni Daddy, ni za ka yi wa wayo? Wallahi yau sai na kwana da Umaimatu ko ta halin kaka. Na sani tana sona, toshewar ƙwaƙwalwa ce ya sa ta kasa fahimtar hakan. Waye zai aure ta ya riƙe mana 'ya'yanmu idan ba ni ba? So take dole sai ta tozarta mana amanar Allah, so take dole sai twins sun tashi sun fuskanci cewa su marayu ne. Me yasa za ta bijire wa saƙon zuciyarta bayan na san babu son kowa a cikin ta sai nawa? Me yasa ba za ku kalli idonta ba? Kalli Daddy, Hajiya, kalli idonta, wallahi so na kawai nake hangowa a ciki. So take ta kashe ni, ta kashe kanta, bayan ta san ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Ita ma kuma na sani zuciyarta ta kamu da irin ciwon da yake damun ta zuciyar." Da ƙyar Daddy da Hajiya suka bambare ta daga jikinsa, suka rajata, suka shiga da ita gidan, suka kulle falon. Ya miƙe yana buga ƙofar da ƙarfi yana cewa, "Ku buɗe, buɗe Daddy, zan balle ƙofar nan, wallahi sai ka bani matata ta. Ai don ni kaɗai aka halicce ta, ba zan yadda ku raba ni da matata." Surutai ne ya dinga surutu yana soke burutsunsa na rashin kan gado. Haka Hamid yake kamar zautacce, yana dukan ƙofar kamar zai balle ta. Sai dai gaji ya kure ya fita shiga motarsa ya nufi gidansa, ya buɗe da ke an gama aikinsa tsaf, har ya zuba komai na amfani, ya faɗa ɗayan cikin ɗakunan. Ko ƙofar bai rufe ba, jikinsa yana ɓari, zuciyarsa na tafasa, yana dafi ƙirjinsa da ƙarfi, yana nishi da kakarin aman wahala. Shi kuwa Daddy yana shiga da ita ya zube akan gwiwarsa, ya riko hannunta ya ce, "Ba dan ni ba, ba dan na isa da ke ba, dan girman Allah Umaimatu, ki duba maraicin twins da wasiyar mijinki Suleiman, ki bani dama ta ƙarshe na aura miki ɗana Hamid. Yaron nan ya ƙagaru, ya garu sosai. Son ki zai kashe shi Umaimatu, ya zaki da haƙƙin ran ɗan uwanki idan ya mutu saboda ke, bayan kina da yadda zaki yi ki taimake shi?" Zubewa ta yi ta rungumi Daddy tana kuka mai ban tausayi, ta ce, "Kada ka ƙara roƙona akan wannan Daddy, zan iya bada rayuwata Na fanshi taka, balle wannan. Wallahi in dai hakan zai zama farin ciki a gare ka, na amince da auren Abdulhamid. In dai hakan zai zama farin cikin ka, na amince, wallahi na amince, Daddy. Tana faɗin haka ta miƙe da sauri ta faɗa ɗaki saman gado, ta fashe da wani kuka mai ciwo, tana cewa, "Allah ka yafe min laifin da na yi maka, ka sake jarabta ta da auren Abdulhamid. Allah ka dube ni, ka kamin ɗauki cikin buwayarka. Allah na roƙe ka, ka bani ikon yawa mahaifina biyayya." Addu'a dai makamin mumini ce. Saboda haka a nan zan dakata, kada ku ce lokacin da muka ɗibar bai cika ba. Littafin zai kare a na 29 ne da yardan Allah, shi yasa na ce za mu dakata a nan gurin, sai mu haɗa littafi na gaba insha Allah. Littafi na ƙarshe kenan insha Allah.